Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan channel mai albarka, Sharifawa Tech. Ga wanda wannan ne zuwansa na farko, muna roƙon alfarmar da ya mana subscribing, sannan ya danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Insha Allahu a yau za mu ɗan gutsura muku, ko mu ce za mu ɗan nuna muku kaɗan daga cikin irin upgrade ɗin da ake yi a wato site na Inksnation. Saboda har yanzu wasu ba ma su yarda cewa wai gyaran ake yi ba, kuma insha Allahu za a ba mutane mamaki. Ana nan ana ta gyara wanda saura kaɗan a kammala insha Allahu. To muka ga ya kamata mu ɗan gutsura wa mutane ko kuma mu ɗan nuna wa mutane kaɗan daga cikin irin upgrade ɗin da ake yi a cikin site na Inksnation. Wannan kuna ta ji ana cewa upgrade, upgrade. Shi fa upgrade ɗin nan ba wani abu ba ne illa ƙara inganta site ɗin na Inksnation da kuma ƙara bashi tsaro ta yadda babu attackers ɗin da za su iya cewa za su yi attacking ɗin wannan site ɗin, balle su shiga ko su yi hacking ko wani abu da sauransu. Kuma a wannan upgrade ɗin da ake, alhamdulillahi, an ƙaƙƙara matakan tsaro yadda ya kamata sosai da sosai. Sannan kuma an ƙara ƙawata site ɗin, ya yi kyau sosai, ba kamar sauran site da ake harkar cryptocurrencies ba. Za ku ga wannan an sa mai tsaro sosai. To dai duk da dai ba a gama wannan upgrading ɗin ba, amma muka ga ya kamata mu ɗan gutsura wa mutane a su ga ainihin yadda ake ta ƙoƙarin a inganta musu wannan abu. Amma kuma mutane su saboda gajen haƙuri, kowa sai gutsiri tsoma ake yi, wannan ya ce wannan, wannan ta ce wannan. To da Allah dai a ƙara haƙuri kuma a ci gaba da addu'a, insha Allahu za a ba mutane mamaki. Dan addu'a ce take sawa a je inda ake so a je insha Allahu. Ba wai a tsaya ana ta surutu ana gutsiri tsoma ba. Addu'a ya kamata a dinga yi, Allah ya tabbatar da alkhairi, ba a tsaya ana ta surutu ba. To ba tare da ɓata lokaci ba, insha Allahu za mu je mu nuna wa mutane ɗan kaɗan daga cikin wato ainihin tsarukan da ake yi wajen gyara wannan website ɗin na Inksnation da kuma ƙara inganta shi ta yadda za mu ji daɗin aiki da shi ba tare da yana tsatsayawa ba ko yana ƙaƙƙamewa ko wani abu yana ƙin. Kamar kwanaki can baya an taɓa yin upgrading makamancin wannan, to amma gaskiya wannan ma ya fi wancan, saboda wannan an gyara shi sosai sosai yadda ba kwa tunani, abin sai wanda ya gani. Sannan kuma an ƙara inganta shi, an sa mai tsaro yadda ya kamata. Ba za mu je mu nuna muku kai tsaye. Kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. To mutum zai je wato ainihin Chrome ɗinsa ko kuma dai Opera sa, kamar yadda kuke gani yadda muka zagaye haka, sai ya clicking a kai kamar haka. To gashi nan ma a cikin site ɗin yake, inksnationdao.io shine ainihin wato link ɗin. Kana clicking a kai zai kai ka. To gashi nan yadda site ɗin aka mai da shi. Kun ga an ƙara ƙawata shi sosai da sosai. Wannan shine site ɗin, gashi nan yadda ake so a mai da shi abin sha'awa. Amma mutane su kuma ana kai su ana nuna musu, don ku fa ake ta wannan upgrade ɗin, saboda mutane su samu nutsuwa da kuma fahimtar cewa wannan abu da ake yi ba kawai abu ne na wasa ba. Duk wani abu da mutane za ku ji suna cewa kawai hassada ce, ba wai wani abu ba. Amma wannan abun insha Allahu zai je inda ba a zata ba. Ana nan ana ta gyaggyarawa. Ga fintech nan, duk dai gashi nan upgrade ɗin da ake yi. Ga Amos nan, Universal Daddy Inc. Founder CEO. Yanzu kaga an samu ƙari ma ɓangaren mata, Omotode Sparks, ita ce ita kuma Universal Mommy Inc. To kun ga ita ma an samu ainihin wato a ci gaba. Ga Inks Not ta ɓangaren mata kenan. Ga BS shi kuma Engineer Khalil Abubakar Ibrahim MNXE Regional Brother Inc. Ga su nan dai duk za ku gansu, ga su nan duk wakilai ne na Inksnation. Ga kuma International Team. Wani abin da zai ƙara burge ka a wannan upgrading ɗin da ake, ga Arjun nan, na san ɗan India ne, White Hat Hacker. Shi wannan Arjun ɗin Shine wanda zai dinga ba wannan ainihin site na Inksnation tsaro da kula da yanayin security. To kun ga wannan abun godiya ne a cewa kaga yanzu an ƙara samun security sosai. Duk wasu attackers ko wani wanda ke ƙoƙarin yin wani abu, to yanzu fa an yi fakare ana kallon sa. Kun ga da aka tattaki ma wannan international team ne wanda zai dinga ba wannan ainihin wato site ɗin tsaro yadda ya kamata, yadda za mu ta aikin mu cikin kwanciyar hankali, lafiya ƙalau. Mai gadi ne na ɓangaren ainihin wato security. Kaga insha Allah ba mu da matsala. Arjun White Hat Hacker, duk wanda ya san abin da ake nufi da hacker ya san hacker shine wanda zai shiga ya attacking ɗin site. To hacker sun kasu gida kashi-kashi. To shi Arjun wannan hacker ne wanda zai ba wa site ɗin Inksnation tsaro yadda ya kamata ta hanyar kula da abubuwan da suka shafi network da kuma abubuwan da suka shafi attackers, wato attackers masu kawowa site hari. Duk da dai ma site ɗin Inksnation insha Allahu yana da ainihin security, to gashi nan an ƙara ƙara masa, an ɗauko Arjun wanda shi international, yana cikin international team na ainihin wato Inksnation, kuma ainihin wato ɗan India ne. Ga wata ma Sister Ink Kukli a Batangar, Indian Deputy Director General ce. Ga Brother Ink shi kuma Miguel, shi kuma Spain Legal Officer ne. Ga Brother Ink nan Mark John, shi kuma kaga wannan Switzerland ne, ɗan Switzerland ne ma. To ga mutanen Switzerland su ma. Brother Ink Yusuf Ibrahim Isa, ga Malta representative. Duk dai ga shi nan. Ga Brother Ink shi kuma wannan ɗan Spain ne, Spain representative. Duk dai ga mutanen da kamar yadda kuke gani. Ga wani ma ɗan United Kingdom representative. Ga sunan mutane sosai. To kun ga an ƙara samun ci gaba sosai fiye da da. Ga Brother Ink Sa'id Ashim, Egypt representative ne wannan. Duk dai ga mutane nan sosai. Ga United Arab Emirates representative, ga kuma Nigeria, Team Nigeria kuma. Ga Team Nigeria, ga National Director General. National Director General, duk gashi nan. To shine ana ta upgrading. Ga kuma na National Secretary General, ga kuma Brother Ink Usman Hussein Garba, Deputy National Director General. Yawwa, Allah ya saka ma da alheri, kana ƙoƙari, mun gode. Ga shi ne dai. To wannan shine kaɗan daga cikin irin upgrade ɗin da ake yi. Ba ma fa a gama ba, akwai abubuwan da ba a gama sawa ba, akwai features ɗin da ba a gama sawa ba. Ana nan ana upgrading. Kawai wannan mun ɗan gutsura mutane ne saboda hankalinsu ya kwanta, su san cewa fa upgrading ɗin nan fa upgrading ake yi, ba wai kawai an faɗa ba ne ko shiririta ko wani abun. A'a, upgrading ɗin ake yi. Abu ne wanda insha Allahu in aka ci gaba da addu'a kuma aka yi haƙuri, insha Allahu za a ga alfanun wannan abu. Ba wai abu ne da za a tsaya ana ta surutai ba, abu ne wanda yake buƙatar addu'a. Allah ya taimaka kuma ya tabbatar mana da alkhairi. Insha Allahu za a samu alkhairi, kuma insha Allahu za a ga alkhairi. Da zuma nake ganin wani kamar ATM ne a wanda Switzerland suka ƙirƙira. Insha Allahu nan ba da daɗewa ba shi ma kowa zai mallaki wannan ATM ɗin, sai dai kawai ka zari kuɗi a banki, ka je ka sa shi a banki a ATM, ka cire kuɗinka ba tare da wani matsala ba. Duk gashi nan, kun ga duk wannan da babu. Duk gashi nan ana ta ƙawata abubuwa, kun gani ana ta ƙawata su. Saboda haka a yi haƙuri kuma a ci gaba da addu'a kawai, shine fatan dama. A yi haƙuri a ci gaba da addu'a. To wannan shine yadda ake ta ƙoƙarin zamar da wato ainihin wato Inksnation, shine yadda ake ta ƙoƙarin zamar da site ɗin Inksnation. Sai ka danna gashi can wannan button ɗin na sama, ba za mu koma daga sama. Ga wasu 'yan layuka nan guda uku haka, ga su nan, su ma za ka iya danna su ka ƙara shiga ka gani dai. Ga shi nan, ga home nan, shine zai dawo da kai home. Ga explorer, in kai clicking explorer nan kenan, explorer, sai ka shiga shi ma ka ga menene a ciki. Wannan shine explorer service, yana ɗan rawa. To dai wannan shine dai yadda ake ta ƙoƙarin yin upgrading na site na Inksnation. Amma mutane suna ganin kamar ko wani abu ne ko ba upgrading ake ba dai da sauransu. To shine ga wani kaga ana upgrading ne, ba a gama ba. Akwai features da dama waɗanda ba a sassaka ba. So kawai saboda mutane sun ƙagu waye waye, shi sa muka ce za mu ɗan gutsura mutane wani abu daga cikin. To kun gani bai wannan ba, saboda har yanzu ana kan aikin ne, ana upgrading.
To shi sa muka ce dai bara mu ɗan gutsura mutane wani abu daga cikin wannan ainihin wato site da ake ta upgrading na wato ainihin Inksnation. Gashi nan duk gashi nan sababbin features ne wanda duk wannan da ba a san su ba. Kun ga gaba ɗaya ma an canja wa wato ainihin wato site ɗin Inksnation kamanni, ba kamar yadda kuka san shi ba. Sannan kuma an ƙara masa tsaro sosai yadda ya kamata. Sannan kuma an samu ci gaba. Kun ga yanzu har da team team akwai national, international team ma daga Switzerland, daga India, daga Malta, duk dai gashi nan kuna ta gani. Ga kuma namu na Nigeria, duk dai gashi nan. To wannan shine abin da ya sa muka ce ya kamata a ɗan gutsura wa mutane su ga abubuwan da suke faruwa, kuma a ci gaba da addu'a. Insha Allahu nan kusa nan ba da daɗewa ba za a kammala upgrading, za a ci gaba da rijista, za a ci gaba da verifying, abubuwa za su kankama yadda ya kamata insha Allahu. Kada a tsaya ana ta gutsiri tsoma ko ana faɗar abin da ba shi kenan ba. Wannan harka ta cryptocurrency ba abu ne na ƙarya ba, duba da yadda kun ga dai yadda Bitcoin ya yi. To kuma mutane suna da wani tunani, wai in ba bature ne ya ƙirƙiri abu ba, wai sai su ce wai ba zai ba. To dole sai bature Allah ya ba basira? Ba bature kaɗai ne mai basira ba. Mu ma 'yan Najeriya, mu ma 'yan Arewa, mu ma 'yan Afirka muna da basira. Nawa ne 'yan Afirkan da suke a ƙasashen waje wayanda suna da basira, 'yan ƙasashen wajen sun riƙe su, sun hana su dawowa saboda sun san suna da amfani? To saboda haka ba wai sai 'yan ƙasar waje ne suke da basira ba, mu ma muna da basira, mu ma za mu iya yin abin da ya fi ma nasu su turawan. Kawai yawanci abin da yake ba mu matsala supporting ne ba ma samu, shi yasa abubuwan suke daddaƙilewa. To amma insha Allahu yanzu kan mage ya waye, insha Allahu, insha Allahu yanzu duk wani wanda ɗan Afirka ne ya zo da wani abu, insha Allahu in dai abin bai saɓa doka ba ko kuma bai saɓa wasu ƙa'idoji ba wanda ba daidai ba ne, insha Allahu za mu yi ƙoƙari mu ga mun ƙarfafa masa gwiwa an kai ga gaci a wannan abu insha Allahu. To wannan shine abin da ya sa muka ɗan gutsura muku yadda abubuwan suke tafiya na site na Inksnation. To wannan shine, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. In an gama updating, an gama upgrading, insha Allah kuma za mu muku tutorials yadda abubuwan suke gaba ɗaya complete. Wannan mun ɗan gutsura muku ne. Mun gode, mun gode.